Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasin koyon karatun Turanci. A wannan darasin za mu duba harafin E, mana E a kiran Turanci, ba E a kiran Hausa ba. In a Hausa ne za mu ce masa A, in ban manta kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata ba. Don haka wannan E, kamar yadda E yake a Hausanmu, shi ma a Turanci, ko kuma in ce su kuma a Turanci wannan shine E nasu. Don haka idan ka ga baƙi da wannan wasalin, ana nufin kamar baƙin ka samu da wannan E namu a Hausa. Don haka a nan idan na kawo B sai na kawo wannan E, kiran zai zama B. Don haka yawanci inda muka samu wannan za mu kira shi a matsayin E namu a cikin Hausa. Sai dai inda baya aiki ko kuma hakan baya amfani shine inda ka zo ka samu wani baƙi a gaban shi, sannan a gaban wancan baƙin babu wani wasali. Kamar misali inda ka zo ka samu getting, wannan gashi maimakon ka ce mishi gi, ba zai yi haka ba. Dalili da wannan T ɗin da ke gaban wannan E ɗin zai zo a ɗauri ne. Idan ban manta ba muka ce idan ka samu baƙi guda uku, su kuma za ka kira su a matsayin yadda ake kiransu a Hausa. Don haka a nan get ɗin nan dole ya zama, ko kuma kiran zai zama a matsayin shi na get. Yawanci inda ake amfani da wannan wasalin E, yawanci suna zuwa kaman guri biyu. Kamar misali inda ka zo ka samu B, aka kawo wannan E, aka ƙara wani E ɗin, sai ya zama bee. Wannan bee ɗin yana nufin ƙudan zuma. Kamar wurin guarantee, wancan T ɗin ma ya bi wancan layin, ko kuma in ce ya bi wannan tsarin. Haka kuma fee, haka kuma feet, haka kuma teeth da sauransu. Duk inda ka zo ka samu wannan E guda biyu, musamman ma E guda biyun nan ba guda ɗayan ba, yawanci ka kira shi da wannan I ɗin, sai dai yawanci wani lokaci yana zuwa da ja kaɗan. Don haka idan ka fahimce ni da kyau, ka rubuta min waɗansu kalaman da suke bin wannan tsari a comment ƙarƙashin wannan bidiyo. Idan kana da tsokaci ko tambaya, kai shi a comment ƙarƙashin wannan bidiyon. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.